اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 27 ga watan Zulhijja, wata na 12 a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. Ina bisa kan suratul Rum, sura ta 30 mai aya 60. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 20. A yau da izinin Allah ta'ala kenan za mu tashi bisa kan aya ta 20. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Wa min ayatihi, kuma yana daga cikin ayoyin shi, an khalaqakum min turabin, ya halice ku daga ƙasa, thumma idza antum basharun tantashirun, sannan sai ga kun zamo mutane kuna ta watsuwa. Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin shi manya-manya waɗanda suke nuni akan girman shi kuma suke nuni akan cikar ikon shi da cikan allantakan shi, kasantuwar ya halice ku daga ƙasa. Ma'ana kullukum li Adam wa Adamu min turab. Dukkaninku daga Annabi Adamu Allah ya halice ku, Annabi Adamu kuma daga ƙasa Allah ya halice shi. Kenan Allah ya halicci asalinku daga ƙasa. Kenan kamar yadda ya ce ya halicci wa ba da khalqal insana min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Allah ta'ala ya ce yana daga cikin ayoyin halittar ku da daga ƙasa, thumma idza antum basharun, sannan sai ga ku kun zamo mutane, tantashirun, kuna ta watsuwa bisa ban ƙasa, wato kun walwatsu kalolin mutane daban-daban, kamar yadda lokacin da Allah ya halicci Annabi Adama da ƙasa an damƙo kalolin ƙasa daban-daban, to haka nan halittar ɗan adam ita ma sai ta zamo daban-daban, wani fari, wani ja, wani wato gayana, wani baki, wani mai mummunan ɗabi'a, wani mai kyakkyawar ɗabi'a, da sauran ɗabi'u daban-daban wanda Allah ya halicci ‘yan adam a kai na.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa min ayatihi, kuma yana daga cikin ayoyin shi, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, da ya halitta muku mataye daga kawunanku, litaskunu ilaiha, domin ku dora nutsuwa da su, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma ya sanya ƙauna da tausayi tsakaninku. Inna fi dhalika laayatin, lalle a cikin wannan akwai ayoyi, liqaumin yatafakkarun, ga mutanen da suke tunani. Allah ta'ala ya ce yana daga cikin ayoyin shi waɗanda suke nuna alamomi manya-manya wanda suke nuna akwai shi, kuma shi kaɗai ne Allah wanda ya cancanta abota mai, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, da Allah ya halitta muku mata daga kawunanku, ya zama jinsin ku ne, irin ku ne mutane. Allah bai halicci wato ɗan adam bai zama gaba ɗaya maza ne, sai ya halitta matansu cikin wani jinsi daban. Domin inda ya halicci maza kamar yadda ya halicci Annabi Adam namiji, sai zama gaba ɗaya maza ne ‘yan adam, matan kuma sai Allah halicce su, wato ya halitta musu raƙuma ya ce su ne matansu, ko kuma wata halitta daban wadda ba ta jinsin ɗan adam ba, da ba su dace da juna ba kuma da sun guji juna. Amma saboda su yi munasaba da juna, su fahimci juna, su zauna tare da juna, Allah ta'ala ya halitta musu mata daga cikin jinsi irin nasu. Kamar yadda wato dalilai suka nuna cewa Allah ya halicci Annabi Adam, sannan ya halicci Hawwa'u, ya halitta mai matar shi kenan Hawwa'u daga awazar Annabi Adam ta ɓangaren hagu, kuma mahi gajarta cikin awazun, da ita Allah ta'ala ya ɗiba ya halitta Hawwa'u.
Don haka Allah ya halicci jinsi na maza, ya halicci jinsi na mata, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi a cikin Suratul Araf, ya ce: huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha falamma taghashaha hamalat hamalan khafifan famarrat bih. Allah ya ce shine wanda ya halice ku daga rai guda, ita ce rai ta Annabi Adam, wa ja'ala minha zawjaha, kuma ya sanya matar wannan ran daga gare ta. Haka Allah ta'ala ya faɗi a farkon Suratul Nisa, ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halice ku daga rai guda ɗaya, ita ce rai ta Annabi Adam, wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halitta ma wannan ran matatta daga gare ta. Lokacin da Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam, ya mai umarni ya shiga aljanna. Wato Annabi Adam ya shiga aljanna, ya yi kwana cikin aljanna, ko da ya halka sai ya ga matar shi kusa da shi, Hawwa, an halitta mai. Wannan riwaya Ibn Kathir ya ambace ta lokacin da ya zo fassara wannan aya ta farkon Suratul Nisa. To amma sai dai akan wannan riwaya ta cewa bayan ya shiga aljanna ne, to sai aga kamar ta saba wa siyaƙin Alqur'ani, domin Alqur'ani yana cewa: ya Adama sukun anta wa zawjukal janna. Kenan ya nuna kamin su shiga aljanna ne aka halicci Hawwa'u, ba bayan sun shiga ba. Amma waccan riwayar da Ibn Kathir ya ambata ƙarƙashin waccan ayat ta nuna cewa wai bayan shiga aljanna ne amma Annabi Adam ya yi kwana kawai, ko da ya halka sai ya gane ta kusan shi, sai ya ji daɗi, ya samu natsuwa da ita, ita ma ta samu natsuwa da shi. Amma dalilin Alkur'ani yana nuna kamin shiga aljanna ne aka halicce ta. Don haka dalilai tabbatattu sun nuna cewa lalle daga wani ɓangare na Annabi Adam aka halicci Hauwa. Allah ta'ala ya ce wannan yana daga cikin ayoyin Allah masu girma, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, da Allah ta'ala ya halitta muku mata daga kawunan. Sannan cikin wannan, wato cewa Allah ya halitta muku mata daga cikin kawunan jinsin ku ne su ma, ciki akwai faɗakar da duk wasu masu mata game da cewa su sani matayensu irin su ne ‘yan adam. Kamar yadda kai ma kana hushi, kana yarda, ranka yana bacewa, kana bakin rai, kana so, kana ƙi, kana kuskure, kana yin daidai, to haka nan ita ma mace take. Kar ka ɗauka ita mace mala'ika ce ba ta kuskure. Don haka duk wanda wato yake jin bakin ciki da takaici macen shi ta saba mai ko mata ya ta saba mai, to kuskuren da ya auro mace bai auro mala'ika ba. Inda ya fi yana son ya auri wanda bai saba mai, da sai je ya auri mala'ika. Amma in dai ɗan adam ne, wato ita ma ‘yar adam ce, to duk ɗan adam mai kuskure, mahi alherin mai kuskure shine wanda zai yarda ya kuskure ya tuba. Yana cikin abun bacin rai mutum ya yi kuskure kuma ya nuna bai ma yarda kuskure ne ba, ai ta gardama da shi, don nan ya zama matsala. Amma yarda da laihi ma shi ma nau'i ne na tuba. Don haka cewa min anfusikum, daga cikin kawunan ku, cika akwai tambihi, akwai faɗakarwa game da cewa matayenku su ma mutane ne irinku. Litaskunu ilaiha, domin ku ɗora natsuwa da su. To kaga nan sai bai ce ba litaskunu ma'aha, dan ku ɗora zama da su. Ashe ma'ana makasudi na halitta mata, mahalittawa wato maza mata, shine don su ɗora samun natsuwa da su. Duk macen da ta zama ba a samun natsuwa da ita, sai dai tashin hankali da hirgici da matsala da damuwa da takura, to wannan bata cika wato manuhohi na aure ba. Domin cikin manuhohi wanda aka shinhuda aure a kansu, an shinhuda shi akan a ɗora samun natsuwa. Litaskunu ilaiha, wato domin ku ɗora natsuwa wato da su. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah ta'ala ya ce kuma ya sanya tsakaninku, ya sanya ƙauna da kuma tausayi. Ya sanya ƙauna, soyayya da tausayi da jin ƙai tsakankaninku. Shi yasa wato idan an rasa ƙauna, to sai tausayi ya sa a zauna lahiya. Idan an rasa tausayi, to sai ƙauna ta sa a zauna lahiya. In kuma kaga an rasa biyun gaba ɗaya, to zaman ba yayyiwa. Ya zama na ƙauna ta gushi, kuma sannan tausayi ya gushe, to shikenan ba za su zauna ba, sai sun rabu da juna. Amma in dai zamana akwai guda ko kuma akwai biyun gaba ɗaya, to zama zai ci gaba da ɗorewa. Wanda ya auri mace saboda yana ƙaunarta, daga baya sai ya daina ƙaunarta, To tausayi zai biyo baya. Zai na tausayinta, tana da 'ya'ya tare da shi, yana tausayinta kar ya rabu da ita ta shiga wani yanayi, yana tausayinta, wannan tausayin zai sa zaman ya ɗore. In kuma ya zama na babu wannan tausayin tare da shi, to ta kila sai Allah ta'ala ya sa akwai ƙauna tare da shi. Ita wannan ƙauna sai ta zama ba za ta bari ba ya rabu da ita. Don haka Allah ta'ala ya ce ya sanya bainakum mawaddatan wa rahama, a tsakaninku akwai ƙauna da kuma tausayin juna da jin kai. Inna fi zalika laayatin, lalle a cikin haka akwai ayoyi liqaumin yatafakkarun, ga mutanen da suke yin tunani akan al'amurra, wato su iya tantance daidai da abin da ba daidai ba. Na'am.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Wa min ayatihi, kuma yana daga cikin ayoyin shi, khalqus samawati wal ard, halittar sammai da ƙasai, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, kuma da sabanin harshenanku da kalolinku. Inna fi zalika laayatin lil alimin, lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke masu sani. Allah ta'ala ya ce yana daga cikin manya-manyan ayoyin shi waɗanda suke nuni ga girman shi, khalqus samawati wal ard, halittar sammai da ƙasai. Wato sama da ƙasa manya-manyan ayoyi ne waɗanda suke nuna akwai Allah. Su da kansu alama ce da take nuna akwai Allah. Dama cewa akwai Allah, Allah ta'ala saboda hikimar shi bai sanya ba cewa sai ya bayyana ga 'yan adam sannan su yarda su imani da shi. A'a, ya bar wasu manya-manyan alamomi domin ya sanya wa 'yan adam hankula. To duk mai hankali sai ya gano da wannan manya-manyan alamomin da Allah ta'ala ya sanya, wanda duk wanda ya ga wannan alamomin to ƙiri-ƙiri ma kamar ya ga Allah ƙiri-ƙiri, saboda girman ayoyin da kuma ɗebe kwankwanto da suke da tabbatarwa wadda babu tababa a cikinta, tabbatar da cewa akwai Allah. Shi yasa Allah ta'ala wato ya maimaita wannan a cikin ayoyin Alƙur'ani, ya nuna cewa wato rana da wata da dare da yini da sama da ƙasa, waɗannan duka manya-manyan ayoyi ne waɗanda suke nuna akwai Allah. Idan mutum ya kalli sama kuma ya san a tarihi babu wani ɗan adam wanda ya taɓa ƙarmanshin cewa shi ya yi sama, ko wani ya ce a kakansu ne ya yi ta, ba a taɓa samun haka ba. Sannan kuma ya kalli halittar ƙasa, to zai nuna mashi Allah. Wannan halittun manya-manya na sama da ƙasa za su nuna mashi Allah. Domin yarda da cewa sama ita ta yi kanta, to hauka ne wanda ba iya misalta shi da haukan wani mahaukaci. Duk wanda kwakwalwar shi za ta nuna mai cewa sama ita ta yi kanta, ƙasa ita ta yi kanta, kawai babu wani wanda yake gidansu, su suka yi kansu, to wannan haukan babu wani hauka wanda za a iya misalta shi da shi. Domin wannan taɓu-taɓu ne na lamba ɗaya. Ko mota wannan wadda za ta gudu, ba za ka yarda ba mota ta yi kanta da kanta, ba za ka yarda ba jirgi ya yi kanshi da kanshi. Su da ke ɗan ƙananun halittu wanda in ana zancen sama da ƙasa ko ganin su ba a yi saboda ƙanƙantarsu. To amma kuma sai ka yarda ita sama da duk girmanta wanda ita ta yi kanta da kanta, sai ka yarda ƙasa ita ta yi kanta da kanta. To kaga wannan abu ne wanda hankalin mai hankali ba zai karɓa ba. Don haka Allah ta'ala ya ce wannan manya-manyan ayoyi ne nashi. Wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, haka ma sabanin harshenanku da kuma sabanin kalolinku. Ma wannan ayoyi ne manya-manya, sabanin harshenanku da zama wato kowane mutum yaren shi daban, harshen da yake magana da shi daban. To wannan sabanin na harsuna aya ce babba daga cikin ayoyin Allah. Dan wannan zai yi magana da wani harshe daban, wannan zai yi magana da wani harshe daban, wancan za su yi magana. Wato al'ummomi na duniya Allah ta'ala ya sanya su yanki-yanki ne da yarurruka daban-daban. Allah ya ce wannan yana daga cikin ayoyi na Allah wanda suke nuna cewa akwai Allah wanda shi yake tsara duniya, shi yake tafiyar da komi. Haka ma sabanin wato alwanikum, kalolinku, kenan kalolin halittanku, tun daga kalolin fatanku da kuma kalolin shakalin halittar naku, yanayin ita halittar da kanta. Duk duniya babu wani mutum wanda yake kama da wani 100%, babu. Tun lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam har zuwa tashin alkiyama, Kowane ɗan adam Allah ta'ala yana halitta shi da wani yanayi da wata sifa tashi ta daban, wadda in ka ce ya yi kama da wani, to a iya cewa wane ya yi kama da wani, amma sai dai idan aka tsaya aka kwankwance sai a gano akwai bambance-bambance tsakankaninsu. A ce na kama yake da wane komi da komi subul kakal, wannan ƙarya ne, ba a taɓa samun wani wanda ya kama da wani ba. Tun da Allah ya halicci annabi Adam, duk ɗan adam kin da aka halitta, ko dai ya zamo ɗan adam, akwai abubuwa waɗanda duk ɗan adam yana da su. Kowa yana da baki, yana da hanci, yana da ido, yana da gira, yana da kai, yana da lebo, yana da waye. Duka waɗannan ɗan adam suna da tare suke da juna. Amma sai dai kuma wato a wajen sifa halittar su dole sai an samu wasu ababe wanda suke bambance su. To wannan bambancin, ikhtilafu alwanikum, wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ya ma ishe ka aya babba da za ka je ka tar da gida guda, kai ba gida guda ba unguwa guda, kai ba unguwa guda ba gari guda, kai ba gari ba ƙasa guda. In ka tar da aka ɗauko kowane mutum aka ce magana, sai ka ji magana shi ba irin ta wancan bace. Yanzu wanda yake da ƙwarewa wajen sanin maganganun mutane, ko rumtsa ido yayi, inda ya ƙware wajen sanin 'yan gidansu, suka zo da guda guda suna magana, duk wanda ya magana ya iya bambanci. Ya cewa ga murya Awwalu cewa ga murya Jaji cewa ga murya Tanimu cewa ga murya Lawali cewa ga murya Umaru ce wa ga murya Isa ce ta gai. Duk wanda ya zo ya ɗimi zai iya ganin cewa wannan muryar wane ce. Me yasa? Saboda ita kanta muryar ba iri ɗaya ba ce. In ka tar da mutum 1000, to in dai kowa zai yi magana sai ka ga muryar shi ta fita daban, nan sai ka samu murya 1000 kala kala. To yawan halittu da Allah yake halitta da kuma saɓanin kalolinsu da yanayinsu, wannan aya ce babba daga cikin ayoyin Allah. Aka ce a wanga ai kama suke da juna, Hassan ne da Husaini. To in ka zo sai ka tarda watakila Hassan ya ɗara Husaini girman hanci, ko kuma ka tarda wato Husaini ya ɗara Hassan girman kunne, ko wannan ya ɗan yi gajarta, wanga ya ɗan yi sama, ko fuskar wannan ta cika, fuskar wannan kuma ta yi siririya. Dole sai ka samu wasu bambance-bambance tsakaninsu. Babu wani ɗan adam wanda zaka cewa shi yanda wani yake haka yake komi da komi. In kuma ka taɓa ganin shi to ka gai. Don haka Allah ta'ala ya ce wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, sabanin harsunan ku da kuma sabanin kalolinku, wannan ayoyi ne manya daga cikin ayoyin Allah. Inna fi zalika laayatin, Allah ya ce lalle a cikin wannan akwai ayoyi lil alamin, ga masu sani, domin masu ilimi masu sani su ne suke tantance haka, su iya gano cewa lalle wannan babbar alama ce, babbar aya ce. Kuma wannan ya nuna Allah ta'ala shine wanda yake tsara komi. Idan da a ce ɗan adam shi ke yin kanshi, ko kuma wani ɗan adam ne ke yin ɗan adam, ko kuma na circe take kawo ɗan adam, to da kawai sai na cirta ɗoye ɗan adam iri ɗaya. Amma wato tun da ya zama ana bambance tsakanin kalolin 'yan adam, akwai bambanci tsakanin harshenan 'yan adam, kenan akwai wani wanda shine yake tahiyar da wannan lamari, shine wanda yake tsarawa, shine Allah subhanahu wata'ala. Amma sai da ilimi da fahimta ake iya gano haka. Shi yasa Allah ya ce inna fi zalika laayatin lil alimina, a ta qira'a kuma la'ayatun lil alamina. Kenan akwai aya ga tahalikai. Kaga ka ce al'alamina kenan ga halittu gaba ɗaya, halittun Allah. In kuma aka karanta lil alimina kenan ga waɗanda suke masu ilimi masu sani. Na'am.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wa min ayatihi, kuma yana daga cikin ayoyin shi, manamukum bil laili wan nahar, kwanan ku da daddare da yini, wa ibtiga'ukum min fadlihi, da kuma neman ku daga cikin falalan shi. Inna fi zalika laayatin, lalle a cikin wannan akwai ayoyi liqaumin yasma'una, ga mutanen da suke ji. Wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'a, kuma yana daga cikin ayoyin shi yake nuna maku walqiya, khawfan yana mai tsoratar da ku, wa tama'an yana mai kwadaitar da ku.
Wa yunazzilu minas sama'i ma'an, kuma yana saukar da ruwa daga sama, fa yuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, sai ya raya ƙasa da shi bayan mutuwanta. Inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun, lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke da hankali. Allah ta'ala ya ce yana daga cikin ayoyin shi manamukum bil laili wan nahar. Manamukum ay naumukum bil laili, ana kwanan ku da daddare. Wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah, kamar yadda Allah ya sha maimaita wa ja'alna nawmakum subata wa huwa alladhi ja'ala al-layla libasan wan nawma subata. Allah ta'ala ya sanya kwanan da mutane suke aya ce, kuma wato hutu ne gare su, domin inda ba dan wannan kwanan da mutane suke ba, da rayuwa ba za ta yi gare su ba. Ce dan adam bai kwantawa yana hutawa, amma Allah ta'ala da gwaninta shi sai tsara cewa dare lokaci ne na a kwanta a huta, kamar yadda ya faɗi wato a cikin Suratul An'am ya ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli. Allah ta'ala shine wanda yake karɓar rayukan ku da daddare, wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, kuma yana sanar da abin da kuke aikatawa da yini. Yana a cikin yini, yini Allah ya sanya shi lokaci ne na aikace aikace, na kai da kawo, na neman abinci, shi kuma dare lokaci ne na hutu. Wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahari, da kuma yini. Wasu malamai sun ce wannan aya abin da take nihi wa min ayatihi manamukum bil laili wa ibtiga'ukum min fadlihi bin nahari. Anana daga cikin ayoyin shi da kuke yin kwana da daddare kuma kuna nema daga cikin fadlar Allah da rana. Inna fi zalika laayatin, lalle a cikin wannan akwai ayoyi liqaumin yasma'un, ga mutane waɗanda suke ji, ji na fahimta, ji wanda yake amfanar su. Wa min ayati, yana daga cikin ayoyin Allah ta'ala, yurikumul barqa khawfan wa tama'a, Allah yake nuna muku walqiya domin tsoratarwa da kuma kwadaitarwa. Wani lokaci walƙiya ta zama sanadiyar tsoratarwa, da ɗan adam ya gani sai ji tsoron abin da zai biyo baya na tartsaci, sai ji tsoron abin da zai biyo baya na ruwa mai tsanani wanda zai yi ɓanna. Wani lokaci kuma walƙiyar nan tana zamawa wato alama ta kwaɗayin rahamar Allah. Lokacin da mutum ya ga walƙiya sai ya kwaɗayin saukar ruwa, dama an jima ba a yi ruwa ba, in ya gana walƙiya sai ya farin ciki ya ji daɗi za a yi ruwa. Shine Allah ta'ala ya ce wannan yana daga cikin ayoyin shi, ya nuna muku walƙiya wani lokaci ta zama sanadiyar tsoratar da ku, wani lokaci ta zama sanadiyar kwaɗaitar da ku game da rahaman shi. Allah ta'ala ya ce wa yunazzilu minas sama'i ma'an, kuma yana saukar da ruwa daga sama, fa yuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, sai ya rayar da ƙasa da shi wannan ruwa bayan ƙasa ta mutu, kamar yadda ya ce wa taral arda hamidatan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun. Lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke da hankali. Na'am.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
Wa min ayatihi, kuma yana daga cikin ayoyin shi, an taquma sama'u wal ardu bi amri, wato sammai da ƙasai suke tsayuwa da umarnin shi. Thumma idza da'akum da'watan min al ardi, sannan idan ya kira ku wani kira daga cikin ƙasa, idza antum takhrujun, sai ga ku kuna hutawa. Wa lahu man fis samawati wal ard, kuma shi yake da waɗanda ke cikin sammai da ƙasai, kullun lahu qanituna, kowanne masu da'a ne a gare shi. Wa min ayatihi, Allah ta'ala ya ce yana daga cikin ayoyin shi addalatu ala azamatihi, waɗanda suke nuni akan girman shi, waddalatu ala qudratihi, ayoyin da suke nuni akan cikar ikon shi, an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi, wato sammai da ƙasai suke tsayuwa dindindin, sun tsayu sun tabbata inda Allah ta'ala ya tsayar da su. Yumsiku samawati wal ard an tazula, wanda Allah shine yake riƙe sammai da kasai domin kasu girgiza. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, idan da a ce sun girgiza ko sun motsa daga wajensu, Allah ya ce to babu fa mai iya riƙe su bayan shi. Yanzu duk yadda kake ganin dan adam yana girman kai, ana kwatanta mai Allah yana bai yarda ba, in sama ta girgiza ko ta rubuto, wa zai riƙe mai ita? Allah ya ce babu wanda zai iya riƙe ta sai shi. Ƙasan nan da ta cage fa shiga zaka, ko za ka girman kai ka ce a baka shiga, wallahi da ta buɗe ciki kai Saboda haka wato ɗan adam Allah ta'ala yana ƙyale shi ne, kamar yadda Allah ya riga ya tsara ba zai hallakar da mutum ba saboda saƙon shi, sai lokacin da ya riga ya sanya mai ya kai. To don haka wannan yana daga cikin manya-manyan ayoyin Allah, sammai da ƙasai. Kaga ɗan adam duk ci gaban da yake yanzu, har yanzu babu ƙasar da ta makanta maganin girgizar ƙasa ko? Babu. In Allah ya ga dama sai ƙasa ta tsage kawai kowa ya shiga, da kai da awakinka da gidanka da kowa duka shige ta haɗe, shikenan. Kamar yadda Allah ta'ala da ya tashi hallakar da ƙaruna haka ya mishi, kawai ya buɗe ƙasa, ƙasa ta shige, wato ƙaruna ya shiga da shi da arzikin shi, suka tahi, suka yi ta tahiya can ƙasa. To dama kaskantacce ƙasa Allah yake yi da shi kullum. Saboda haka Allah ta'ala mai iko ne akan ya kama mutane ta kowace irin hanya, kuma yana cikin rahama da ya yi wa ‘yan adam, ya halicci sammai ya tsaida su suka tsaya da umarnin shi, ba su girgizawa ba su motsawa. Haka ya halicci ƙasa, ya ma ƙasa umarni cewa ta tabbata a nan wurin. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Allah ta'ala ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha dhalulan. Shi Allah shine ya sanya muku ƙasa ta zama horarra. Famshu fi manakibiha, ku yi tahiya a cikin sasanninta da ɓangarorinta daban-daban, ba abin da zai faruwa, kuma ku ci daga cikin arzikin shi. To Allah ta'ala shine wanda wato sammai da ƙasai suke tsayuwa tsayuwa ta dindindin har zuwa lokacin da Allah ya masu umarni, bi amrihi, da umarnin shi. Allah ne ya umarce su da su tsaya haka, kamar yadda ya ce wa qala laha wal ardi itiya taw'an aw karhan kum qala ta ataina ta'i'in. Thumma idza da'akum da'watan min al-ard, sannan idan ya kira ku wani kira, idan Allah ta'ala ya kira ku wato wani kira na musamman, min al-ard, daga cikin ƙasa, bayan kun mutu kuna cikin kaburburan ku, Allah ta'ala zai kiran ku, idza antum takhrujuna, kawai sai ga ku kuna hutawa. Babu wani wanda saboda tsananin yahudancin shi zai ce a shi bai hutawa, kawai ya bi ƙasa. Babu wani wanda zai yi gardama. Idan Allah ta'ala ya kira mutane, kamar yadda Allah ta'ala ya ce yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi wa tadhunnuna illa bistum illa qalila. Ranar da Allah zai kiran ku, fatastajibuna, sai ku karɓa kira, bihamdihi, tare da godiya gare shi, wa tadhunnuna illa bistum illa qalila, kuma ku yi zaton ba ku zauna duniya ba sai dan kwana kaɗan. Ku ɗora zaton cewa ai duka yini guda ne ko kwana guda ne. Wato duk wanda aka tado daga kabarin shi kawai sai ɗora tsammanin yau ai duniya kwana guda ne muka yi. Sai wani ya ce masa kawai ba mu kai kwana guda ba, rabin yini ne muka yi. Kam labistum fil ardi adada sinin, qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Wai me yasa ya ce aw ba'da yawm? Domin yawman kin ana ganin bai hoyi da cika ba. Wato in mutum ya ga lahira, ya tashi lahira, zai rena rayuwar duniya gaba ɗaya, har ya ɗora kwatanta rayuwar gaba ɗaya kamar yini guda ne, har yana shakku kai anya mun kan yini guda. Ka annahum yawma yarawna lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Allah ta'ala ya ce kwatankwacin yadda za su ga zaman su na duniya idan suka gama shi da na lahira, za su ga cewa lam yalbasu, ba su zauna duniya ba, illa ashiyatan, sai wani ɗan lokaci na marece, aw duhaha, ko kuma wani lokaci na hantsi ne kawai suka zauna. Haka mutane za su ga wato shi yasa waɗanda suka yi ɗibar lokaci mai tsawo su ne wanda za su cewa ai kwana 10 ne aka yi duniya, kwana 10 ne aka yi. Da haka Allah ta'ala ya ce idan ya kira ku daga cikin ƙasa za ku karɓa kira, za ku hoto, idza antum takhrujun. Sai Allah ya ce wa lahu man fis samawati wal ard, kuma Allah shi yake da halittun da suke cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya nashi ne, shi ke da mulkin su, halitta shi ce, shi ya halicce su, bayin shi ne, ƙalƙashin caccanzawan shi suke. Kullun lahu qanitun, Allah ce kowanne daga cikin su mai da'a ne a gare shi. Dukkan su suna da'a, suna kaskantar da kai ga Allah, suna miƙa wuya gare shi. Akwai wanda zai yi da'a cikin da'a, akwai kuma wanda zai yi da'a cikin cilas, wanda zai yi saboda ya so, wanda kuma zai yi ko ya so ko ya ƙi. Kamar yadda Allah ta'ala wato ya faɗi, walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Haka Allah ya faɗi a cikin suratul Ra'd. Dan haka dukkanin su, kullun dukkanin halittun da suke cikin sammai da ƙasai, lahu qanituna, masu da'a ne ga Allah.
In ka samu wani ya ce shi bai da'a ga Allah, me yasa? Saboda shi arne ne, baya da'a ga Allah. To ai Allah shi ya tsara ma kai kwana, kuma dole sai kai. Shi ma da'a ne. Allah shi ya tsara in ka jinwa ka ci abinci, ka ce ba ka da'a, kai kawai ka saba mashi, ba za ka ci ba. Don haka akwai da'a wadda ake yi ta a samu lada, akwai kuma da'a ta dole. Shi sa Allah ya ce kullun lahu qanitun, dukkaninsu masu da'a ne gare shi. Wasu suna yin da'a cikin yarda da son, wasu kuma suna yin da'a cikin kyama ba tare da sun so ba. Na'am.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Wa huwa allazi yabda'u al-khalqa, kuma Allah ta'ala shine wanda yake fara halitta, thumma yu'iduhu, sannan ya sake ta, wa huwa ahwanu alaihi, kuma shine mahi sauƙi a gare shi. Walahul mathalul a'la fis samawati wal ard, kuma Allah shi yake da sifofi madaukaka a cikin sammai da ƙasai, wa huwa al-azizul Hakim, kuma shine mabuwayi mai hikima. Kasantuwar akwai hadari kenan, za mu tsaya kan wannan aya insha Allah ta'ala. Karatu na gaba sai mu ƙara tashi akan ta. Abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu sunan su mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.